Rahotanni dai na bayyana cewa wasu masu faɗa a ji a faɗin tarayyar ƙasar nan na neman dawo da dakatacciyar ministar harkokin jin ƙai da yaƙi da fatara Betta Edu kan madafun iko, daidai lokacin da aka cika watanni 2 da dakatar da ita kan zargin badakala da kuma lashe kuɗaɗen talakawa. Hakan dai yana zuwa ne watanni 2 bayan dakatar da Betta Edu daga muƙaminta. Kawo yanzu dai hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC da kuma fadar shugaban ƙasa sun gaza yi wa 'yan Najeriya cikakken bayanin abin da ya faru da ma dai abin da binciken na EFCC ya gano, har ma da matakin da ake shirin ɗauka a kanta. Wani bincike dai ya nuna cewa bayan dakatar da Betta Edu, binciken da hukumar EFCC ta yi ran 8 ga watan Janairu ya gano cewa hukumar ta gudanar da cikakken bincike kuma tuni ta miƙa rahoton wucin gadi ga fada shugaban ƙasa, wanda nan ne dai magarya tikewa kan ɗaukan matakin da ya dace a kan ministar. An dai samu labarin cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta miƙa rahoton wucin gadin na binciken kan zargin da ta yi wa ministar da aka dakatar, inda ta ba da shawarar gurfanar da Edu a gaban kuliya. Sai dai kuma idan aka yi la'akari da irin rawar da Betta Edu ta taka wajen samun nasarar jam'iyyar APC mai mulki, musamman ma dai uban tafiya Bola Ahmed Tinubu, akwai zargin cewa wasu masu faɗa a ji a cikin gwamnatin, har da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, na ci gaba da matsin lamba ga shugaba Tinubu kan yayi duk mai yiwuwa wajen ganin ba a hukunta Betta Edu ba. Binciken dai ya kuma bankaɗo cewa akwai masu roƙon Tinubu da ya sake baiwa Betta Edu wani mukami, ba sai lalle mukamin minista ba, tunda dai an sha gwagwarmaya da ita, kuma ita ma dai kamar makwabtanmu an rawaito cewa ta ba da gudunmawa wajen samun nasara. Abin da hakan da yake nufi shine abin ne wannan batu da ya sanadiyar dakatar da ita daga kujerarta ta minista. Har wa yau wannan bincike ya kuma gano cewa hukumar ta EFCC ta wanke shugabar hukumar kula da zuba jari ta ƙasa NASIPA da aka dakatar, Hajiya Halima Shehu. Wannan tsarki na EFCC da ta yi wa Halima na kunshe ne a wani rahoto na wucin gadi, kamar dai da wata majiya daga fadar ta shugaban ƙasa ta tabbatar wa manema labarai. Takaddun da aka bankaɗo da ya gami da ayyukan da Halima ta yi na NASIPA. EFCC dai ta binciki bayanan da aka bankaɗo kuma ba da shawarar cewa a yi abin da ya dace. An dai gano cewa hakika dai bata bi ka'idojin da suka kamata wajen rarraba kuɗaɗen da aka yi zargi ta yi amfani da damata wajen rabawa ƙawaye da kuma 'yan uwa da abokan arziki ba. Har wa yau an kuma gano cewa an fitar da kuɗaɗen ne ba da dalilan da aka ware su ba. Halima dai ta ci gaba da biyan kuɗin ne a daidai lokacin da take riƙe da ofishin nata ga 'yan uwa da abokan arziki, har ma da ƙawaye da kuma abokan da suka yi karatu da ita. Rahoton ya kuma bayyana cewa kuma an yi hakan ne domin gujewa keta doka domin yin kwangilar, amma kuma a zahiri babu kwangilar. Dangane da buƙatar EFCC na neman a gurfanar da Betta Edu a gaban kuliya ta sabo, wani mutum mai ƙarfin faɗa a ji a fadar ta shugaban ƙasa, an rawaito cewa bai ji daɗin rahoton da EFCC ta bayar ba, har ma dai aka rawaito a wancan rana da shugaban EFCC ya je fadar ta shugaban ƙasa, har sai da ya gwaggwaba masa maganganu da cewa duk dai abin da za su yi Najeriya tasa ce, kuma yadda suka dama haka za a sha. Amma dai da aka nemi jin hancin ikirarin na cewa an miƙa rahoton na wucin gadi ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, Dele Oyewale mai magana da yawun hukumar ta EFCC ya shaida cewa har yanzu dai ana ci gaba da bincike a kan lamarin. Da aka tambaye shi a lokacin da za a kammala binciken, la'akari da cewa majiya mai tushe ta tabbatar da cewa rahoton na wucin gadi an miƙa shi ga fadar shugaban ƙasa, Dele ya musanta hakan da cewa har yanzu suna kan aiki. Binciken dai da EFCC ta yi ya nuna cewa ba a sanya sunayen jami'an da aka dakatar da su akan binciken ba zuwa fadar ta shugaban ƙasa, wanda kuma hakan na da alaƙa da ƙarfin faɗa a ji da kuma alaƙar da suke da ita da manyan jigajigai a fadar ta shugaban ƙasa. Betta Edu dai ta faɗa cikin matsala ne bayan da wata takarda ta bayyana a shafin intanet, a inda ta buƙaci a kanta janar na ƙasa Oluwatoyin Madein da ta tura naira miliyan 585 zuwa wani asusu mai zaman kansa, wanda kuma dokokin ofis har ma da na ƙasa da kuma sha'anin kuɗi suka haramta haka da tura kuɗaɗe masu nauyi ga asusun mutum ɗaya ba na hukuma ba. Bayan haka kuma wasu takardun da ta amince da su, ciki har da amincewa da ƙudurin hawa jirgin sama daga birnin Abuja zuwa jihar Kogi, duk da cewa a jihar ta Kogi babu filin sauka da tashin jiragen sama, amma dai gashi an yi kasafi za a kashe waɗancan kuɗaɗe miliyan 585 ga ƙawaye da abokan aiki. Daga ƙarshe dai Betta Edu ta amince da cewa daga ofishinta wannan takarda ta fita. Idan dai ba a manta ba, a watanni biyun dai da suka gabata wannan lamari ya tada yamutsi da har ta kai ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ita.